Dan duhu na dukan duhu ba, sai Inyamuri ina aka ga wani gwaninta turanci? Sai dai wanda baya jin turanci. Ko mu masu sassara wannan, wallahi na san turanci Inyamuri ko bai yiwu ba. Na san turancin wanda ba Inyamuri ba. Kuma Turawan na Burtaniya sun fi gane irin namu turancin da nasu. Sai ka ga wai mutum musulmi a cikin musulmi ya ɗaure ‘yarsa ko ɗansa ya miƙa musu, yana zuwa da sassafe sai a ce rawan Yesu, ɓaɓar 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 ɓaɓar. Wani kan ya gane ɗansa ya bashi, sai da ya zo an zuba wa 'ya'yan abinci za su ci, sai ya sa hannunsa a ɗaya kafaɗa, ya sa a ɗaya kafaɗa, sai ya sa a goshinsa, sai ya tsarga, wai ya zana jawa jikinsa cross. Ya ce, "Me haka?" Ya ce, "A malaminsa Okonkwo ne ya koya ma." To wannan ɗa ai sai sun yi shari'a da ubansa a gaban Allah, in ya ga dama, amma bai ga dama ba. Da bai faɗa hannun wannan mugun mutum ba, da ya fi mar albarka. Ka yana mugun gani fa. Allah ka kare mu.
Allah ya kara ma lafiya.
Rahimallahu imra'an alima qadra nafsi. Allah ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. Wallahi kidumammu a Najeriya nan, wayansu ma da sunan musulunci ba sa gane dama da hauni, gaba da baya. Aljalisu su'i ko aljalis asu, mugun abokin zama. Inna ma matsalul jalisi su'i wa jalisi salihi. Allah da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummar musulmi, al'ummar duniya wa'azi, sai Annabi ya zo da wa'azi na dalla dalla, ko baka ma iya rubutu da karatu ba, amma jawabin ma ka gane. Sai ce inna ma matsalul jalisi su'i wa jalisi salihi, iyaka misali ne na wanda yake abokin zaman kan mai kyau da mugun abokin zama. To auna ka hamilil miski, kamar mai ɗauke da turaren miski ne yana talla, jama'a ƙanshi ƙanshi ƙanshi. Na ce masu tallan turare haka suke cewa ko? Ka san ko ƙanshi daban, wari daban. To kaga mu ƙanshin muke ne. To ka hamilil miski, kamar mai ɗauke da turaren miski ne yana sayarwa. Riƙe wannan misalin ga abokin zama salihi. Wa nafihil kiri, da maƙeri mai busa ziga-zigi. Sana'ar tana da daraja, sana'ar ƙira na da asali, sana'ar ƙira sana'ar Annabi Nuhu, kafinta. To kun ga ya kaga asali. To amma kowane guri na tsayuwa ko na zama akwai gun da ya dace a zauna. Wanda yake sana'ar sai da gawayi ai yana samun riba, musamman lokacin hutu, kuma cin kuɗin gawayin ai halal ne. To wannan ya je makera ya ɗan zauna, me ya zo da shi na mamaki? In ya ce yana tsoron bakin gawayi, to shi ma dama ga bakin gawayin a jikinsa kuma na halal ne. Ko in ya zauna makera ya yi daidai. To amma mai aikin wanki da guga da tela ya rasa gurin da zai je zama sai makera. Makeri na bakin aiki yana samun ladan cin halal, amma ka san dole a busa ziga-zigi. Kuma dai aka busa wa wuta ziga-zigi, aka watsa mata gawayi ko kwal, to za ta yi tartsatsi. Kuma ba su ba kowa laifi ba, don aikinsu ne. To tela ya tashi za shi rumfarsa ya je hutawa makera. To wannan fikil kiri misali ne na abokin zama mai busa ziga-zigi, ba wanda ya soki sana'arsa.
Amma da mai sai da gawayi ne ya je hira gunsa ya yi daidai. Amma da tela da mai wanki da wanda ya caɓa ado zai gaida surukai.
Allah biya ka da aljanna.
Idan ya je makera hira, to basirarsa ba ta kai ba.
Allah Magabata.
Ko ta kai?
Magabata malam.
To,
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana misalai guda nawa? Guda biyu. Ɗaya na mai sai da turare na muski, ɗaya na mai hura ziga-zigi makeri na farfaru ko na babbaku. Duk da haka sai ce hamilul miski, ɗabi'ar mai ɗauke da turare yana talla, zama da shi akwai fa'ida, akwai ci gaba, akwai ƙaruwa. Sabila da me? In ma an yi huziyaka. Annabi ya ce wato suna da hali na kyauta, ko dai ya rabautar da kai da turaren kyauta ba saya kai ba. Ya ce maski maski maski, ya sa wato ɗan wani tsinki a cikin kwalaba, sai ce kawo bayan hannunka, ka ba sai ya shafa maka, nawa ka biya? An yi huziyaka, ya rabautar da kai da turare kyauta. Kyan hali ɗaya. In baka samu ya baka kyautar ba, in ma an tabta'a minhu, ko kuma ka ce zuba min gizazi kaza zan saya, sai zuba maka. Ko kuma baka samu ya baka kyautar ba, baka samu ka saya ba, wa in ma an tajida minhu rihan tayyiba, ko kuma ka samu daga gare shi tashin kanshi mai daɗi, baka biya ba, ba baka yayi ba, makautaka alheri, sai ga mutum cikin ƙanshi kyauta. Da Allah, zama da salihin bawa da annabi ya kwatanta shi da mai sai da turare, hankalinmu ai ya kamo ko? To shi makeri mai busa ziga-zigi ba da laifin komai. Babu wata sana'a a duniyan nan wadda a ciki babu bakin ƙarfi a ciki. Har tela mai allura yana da makera allura, yana da makera keken. Yawwa, ba wata wato sana'a da aikin makeri baya gu. To amma fa yana bakin aikinsa, mai zuwa hira wajensa a san irinsa, ko ba haka ba? To shi in yana bakin aikinsa ka je mahira na shi yaƙi yaƙi jinin zaman banza. Maƙerin yana bakin aiki, yana ɗaga masa ba, yana bugawa, yana kaza kaza, da Allah za a yi hira da shi ne? Yana bakin aiki, shi ba rago ba ne, yana bakin aikinsa. In ma an yi hurika baka, in ka je kama shige ya ka zauna ba ka da aikin yi, ruwanka, ko dai ya kona maka tufafinka da tartsatsin wuta. Zai yi hakan ko ba zai yi ba? To kai ka kai kanka. Shi yana bakin aikinsa, shi fa ba rago ba ne. Wa in ma an taji da minhu rihan muntina, ko kuma ka yi sa'a tartsatsin sai taɓa wani bango can ya wuce, amma za ka ji ƙauri na gawayi daga wato wuta. Kaga duk biyun nan an cutu. Ya ƙona maka tufafinka, ko za ka wuce ce me yasa mai ka wuta ta kama ka? Ce wallahi hiran makera ya ka faru. Ko kuma a ce an ga kana so su hancinka, ka ce wallahi ƙauri ne daga makera kake. To waye kai ka? To haka jalisu salihi, in ka zauna da mutumin kirki sai mu ƙaru. Wanda ya zauna da gurin zama wanda bai dace ka zauna ba, sai ka ƙwaru. Haka dai ko ba haka ba? Ya jama'a, ya za ka ɗau ɗanka ka je ka ba mutumin da ya suna a rashin kunya da sata? Sai gashi ka kai masa raino. Ta'allumu shay'i fi sigari kan naqashi Fil hajar. Koyan abu mutum na ƙaramin yaro kamawa yake yi daram. Da mai za a kwatanta maka? Ya ce kan naƙashi fil hajar, kamar a sassaƙa rubutu a kan dutse. In an yi ruwa a human gai zai goge shi. Ya zauna daram. In ka kaiwa mutumin banza rainan ɗanka, don ka zo gida kana zarewa ɗan ido, wallahi baya ta taka.
Allah saka da alkhairi.
Wani sakataren wani babban ɗan Shi'a sananne a duniya, Allah ba shi tsawon rai, sai dai ba mu san ran da ya tuba ba. Sai sakataren ya tuba, ɗan Shi'a na babban su, musamman a wannan zamani. Ya ce ci dalili, ya ce wallahi ya ga ƙazamin gani ne, wai suna yin auren wato yaye karuwai, mutu'a ta Shi'a, don ta musulunci an daina ta tuni, don Allah da ya ba da damar yinta a wani lokaci ya ɗauke manzansa sallallahu alaihi ya yi bayani. Shi ya raka wannan babban, an tara ana ganinsa, sai aka je aka saukar da shi gidan wani babban mutum. Nan sai aka zo yana raka manya, yana raka manya, yana shiga gida sai ga ta yarinya ya shekara 5 ta fita. Sai ce za a yi mutu'a da wannan, wai shi zai kwanta da wannan yarinya. Gaban uban ya faɗi, ya ce shekara ta 5. Sai ce ko kana shakkar ko baka yi imani da Shi'a ba ne? Ya ce ya yi imani. Ya ce so mutu'a. Sakataren ne fa yake faɗa nasa. Ya ce da aka kai shi, aka kai masa yarinyar, ya ce wallahi iyayen sai da ci suka yi mugun ji mugun gani, da suka ji yarinyar tana wata irin ƙara kamar za ta mutu. Dan Allah, wani addini ne wannan? Na kafirci ne, na maguzanci ne, na jaraba ne. Ba su son su bi dokokin Allah, ba za su iya tsayuwa cikin musulunci ba, dan a musulunci zina haram.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ya mu al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga nasi cikin Alqur'ani mai girma, zancen Allah, littafin Allah da barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa, ba kure a ciki. To a ciki Allah ya ce wala taqrabu zina, mana ya ku al'ummar musulmi, kar ku kusanci zina, kar ku kusanci zina. Hanin da yake ciki ya fi gaban na cewa kar ku yi zina. Don kar ku yi zina, wato kana iya zuwa kusa da unguwar karuwai ka yawon ka tafi, amma wala ta karabu zina, ko unguwar karuwai mutum ba za mu je ba. To wala ta karabu din Allah ya ce kar ku kusanci zina. Innahu, lallai shi zina, dan larabci ne Alqur'ani, Qur'anan arabiyyan, zina a larabci namiji. Sai ce innahu, lallai shi zina. Bahaushe ko ce lallai ita zina kana fahishatan, ya kasance wani gagarumin laifi ne mai fantsama, ya shafi wane da wane da wance da wance, amma wanda ya jangwala wane da wane rak.
Allah ya kara ma lafiya.
Da mazinaci da mazinaciya, ai su biyu suka yi zinar. To Allah ya tsare mu. Dan Allah, idan mutum ya yi zina, aka ce an kama shi mazinaci ne, bai shafa wa ɗansa ba? Fahishatan, ya fantsama, ya shafi wanda bai ji ba bai gani ba. Wanda ya zina ya shafa wa uwarsa abun kunya ko bai shafa ba? Ya shafa wa mahaifinsa ko bai shafa ba? In aka kasan mutane da nagari da mugu, Ana nan ne ana jira a ga waye nasara ya kyakkyawan suna. Managartan mutane sai mu ta fama. Allah ka sa duk tutar da za mu fito, mu fito a tuta ta nagari, ta ingantaccen aiki, salihin aiki. Ka san kwa ingantaccen aiki ingantacce, ciki ba ƙarya, ciki ba zina, ciki ba sata. To da an raraki ɓarawo ko kwarso mazinaci, sai jama'ar ƙasa sai su jin. Mu musulmi na ci Allah ya saba mu wani, kafirai suna ci Allah ya sa kar ya ƙara yi kuma ya zama shine na dubu da kaza. Ka gani kowa ya tsaya yana dubawa ko ana kama shi da an ce kafiri ne ba musulmi ba, sai mai ajiyar numfashi. Allah ya kare mu. Innahu, lalle shi zina, kana fahishatan, ya kasance wani irin zunubi mai fantsama, ya shafa wa wanda bai ci ba bai gani ba. A ce wance mazinaciya ne, Allah ya tsare mu. Wane mazinaci ne, to wasa'a sabila. Ya munana a ce hanyar da mutum yake bi ita ce zina. Dan Allah, gidadawan 'yan boko, ku tuba daga Shi'a. Da mutum ne ya kubuto daga hannun Karl Marx, yana jajjaba sallah, sai Shi'a ya zo ce masa, kai, matar da ta gibta ga wanka, murkushe ta. To dama ɗazu ya kwato daga hannun Karl Marx, shi Karl Marx ɗin ma ya ce ba tashin kiyama. Wannan kuma rikakken munafiki ne, ya ce riƙa nuna kana sallah amma kakka yarda da ita. To sai ka ga wai an buɗe musu ƙofa, kowa suka ga dama su kama su kwanta da shi. Sai ka je jahilin ɗan boko ya zama ɗan Shi'a. Da menene? Ga matan mutane can irinsu a banza. Ba ya gaya maka a banza, za ka kunyata a duniya, za ka kunyata a lahira, kuma za ta fantsama maka masifa da annoba. Me suna ba wanda ya kamata a ce bai gane 'yan Shi'a suna training yara su zama karuwai ba. Da mutum zai zo ya ɗebo matan mutane ya ce da saurayi da budurwa a yi tafiya ga baki ɗaya a kwana a tashi.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
A'adana Allahu wa ajarana.
Allah ji kan magabata.
Ubangiji ya ce
والذين لا يدعون مع الله
muminai managarta 'yan aljanna masu nasara duniya da lahira, cikin zurunsu akwai wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, wanda ba sa bautawa, ba sa kira ma'allahi su hada da Allah ilahan akhar, su ce suna da wani abin bautawa daban, cewa su ce Shehu, sun hada shi da Allah, to sun zama kafirai, sun zama mushrikai. Ko kuma ce kana bauta tsantsar musulunci, sai ce shi a musuluncinsa duk ran da ya lalaba ƙugunsa bai je layar da aka yi ta da fiƙar kare ba, to ran nan ba zai samu sa'a ba. Ya ce ba ka sallah ne, ce ya haɗa ma ya haɗa ta da laya. Yawwa, an ɗaura mata wuri, ya yi kambu da daga, yana mammatsawa. Bokansa ya ce masa in guri ya yi guri ka matsa za ka ɓace. Ya dama a ɓacen yake tafi. Allah ya kiyaye. Ya jama'a, shirka bala'i. Wala yad'una ma'a Allah ilahan akhar.
Mumine managarta 'yan aljanna, Allah ka sa da mu a 'yan aljanna ne waɗanda ba sa kira haɗa da Allah wani abun bauta na daban. Sai Allah ya riƙa faɗan sa'o'i sa'o'i cikin laifi da halaka. Da ya faɗi shirka sai ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Su ne wanda ba sa kisan rai, ba sa kisan kai, allati harrama Allahu, ran da Allah ya haramta a kashe shi. In ka za ka ce to ya alƙaliwa ne ya yankewa na hukuncin kisa kuma gashi shi musulmi ne. Allah ce illa bil haqqi, sai dai da haƙi. Dan a Islam din ai akwai shari'a. Wanda ya kashe wani, annafsu bin nafs. An kashe shi ta wannan hanya, to bin wato bil haqqi kenan. Wala yazunun, ana faɗan sa'o'i sa'o'i alai yawa. Wala yazununa kuma ba sa zina. Don aka ce maka dan Allah faɗi sa'o'in juna a zunubi mai matsala ga ɗan adam, to ka ce na ɗaya shirka, sa'a shirka kisan kai, haka sidda uku zunubi ne. Na uku da sa'o'insu in ma ɗaya na gaba da ɗaya suna ayari guda, to zina. Ka da Allah akwai mai zina, da Allah daga yau ya tuba. In da baka sani ba, ka san wannan dai ayar Alƙur'ani ce. Ka san kuma Alƙur'ani babu kure a ciki, zancen Allah ne. Mazinata maza da mata, ku tuba, ƙofar tuba na buɗe, ku kiyayi Shi'a. Sakataren wancan tsohon da ya gabata ya ce abin da ya raba shi da Shi'a, wannan mayaudarin da ya daɗe ya daɗe ya tamfara, ya ce ya taɓa raka shi wani guri, ya ce wa mai gidan da ya yarda da shi ya ga ‘yarsa ‘yar shekara 5, ya ce mutu'a mutu'a da waccan. Ya ce ba ta wuce shekara 5 ba. Ya ce ko kana shakka ko baka yi imani da Shi'a ba ne? Ya ce ya yi imani. Ya ce to a kawo ta, zai mutu'a. Aka kai masa ita, uban da kunnensa yana jin karanta. Allah kiyaye. Wanda zai ci to wannan labari Alhaji Sani na ya ji kai da duniya ta ji. Yawa an watsa a yanar gizo dalilin tuban sakataransa. Sakataren kuma ya wallafa littafi, kuma ya faɗi wannan maganar a cikin littafin bisa ga labarin da ya zo gare ni, kuma mun yi da wajewa da wanda ya gaya mun zai kawo min littafin. Sannan kuma ni ga wata shari'a da ta zo gabana, tana nan a tsakanin dai satin nan kuma ya za a zo, matar za ta zo ta ce mijinta sun rabu. Yaya aka yi? Ta ce a ya ɗauke ta sun tafi Abuja, sai ya shiga Shi'a. Ta ce gaskiya ita ba za ta shiga wuta tana gani ba. Sai wani abokinsa ya zo ya ce ka shiga Shi'a? Ya ce ai shi ya riga shi shiga. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ya fita. Ya ce kuma shi'a din, ya ce wallahi tsafi ne. Yana gaya wa wannan ɗin. Ya ce to shi da ya riga ya shiga ya zafi. Ya ce ka fitawa ne. Ita ta ce masa in ba baka bar Shi'a ba, ita fa ba za ta iya zama da shi ba. Ya ce a to ga su uku, wacce duk take son za ta zauna da ita Shi'a ta zauna, wata ba ta so ta yi tafiyarta. Ita da ta tashi dama 'ya'yanta biyu ne ko uku, ta ɗebo su ga taho. Ya ce to ta je ya gaya mata ba zai aiko mata da kuɗin cefane ba, ba zai ba da abinci ba. Ta ce wallahi in za su zo su zauna su yi dako. Ta ce za ta yi, ba ta son a ce 'ya'yanta na wuta. Ta ce ba ta son wannan. Ita burinta Allah ya ba mu aljanna tare da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu. Shekaran jiya ta zo da bayani a gidan da nake a nan Jos. To jama'a, wai me yasa ne wa'yansu sun haukace? Wai daga yanka ta digira, wai sai ka ce tun da ba manema, kai komai ɗariƙa mutum za ka bashi. Wai tun da ba manema, ko ɗan shi an nema za ka bashi. A can wani birni da aka fara corona kuma suka ce su ko kiristan nema za su bashi. Duk abinci ka za a samu.
Allah ya kara ma lafiya.
Rahimallahu imra'an alima qadara nafsi. Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. Jama'a, raina kai ba kyau. Akwai wani babban mai arziki musulmi a wata ƙasa, ba don na manta ba, bari faɗi uku: ɗayar Najeriya, ɗayar Ghana, ɗayar Nijar. To zaɓi ɗaya a ciki, ɗaya ce. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya samu rashin lafiya wanda ya taɓa masa wata gaba tana nema ta kasara. Sai aka ce masa ai akwai likitan da yake duba wannan abun, yana Sakkwato. Shi maganar kuɗi bai da da aka kai shi Sakkwata, aka gama caji, suka gama wani abu ne, sai suka ce to za ka biya miliyan kaza. Sai ce kai, wannan ba za su iya aikin miliyan kaza kawai. Sai wannan ba za su iya aikin, ya yi arha. Ɗaukan mai yaransa a tafi da shi Amerika. Wataƙila ma yana da jirgin sama. Da aka kai yaron Amerika, aka kai ratsatsen asibiti a gurinsa. Idan aka je suka yi aune-aune, suka karɓe shi, suka ninninka miliyoyi. Ya ka ce to likitan da zai zo maka za a ji a ɗauko shi, yana Najeriya. Sai aka ba da jirgin sama daga Amerika, aka zo Sokoto aka ɗauke shi. Ashe wannan ɗin ne. Da aka je ya yi aikin, ya ce shi ba zai kwana ba, yana son zai koma gida. Aka ba da jirgi aka dawo da shi Sakkwato. Ɗan Najeriya musulmi.
Allah.
Sai uban yaron ya je duba jikin yaro, sai ya je ta an yi nasarar aiki. Ya ce a aka ce ai da likita ne yana Najeriya. Najeriya, Najeriya, a ina? Aka ce a Sokoto. Ya ce sai ya ga mutum. Ya ɗauko jirgi ya zo, ya zo ya ga mutumin nan ne da ya mar araha, ya ƙwace ɗansa ya can da shi. Ashe shi ya je aikin a can. Ya ce kai wa wani aiki? Ya ce ni ne, kuma wanda ya warkar Allah. Ya ce dan Allah ka yafe ni. Ya ce ban kyauta maka ba. Ya ce ni da na ga kun sa kuɗin araha, shi yasa na ce ba ku iya ba kenan. Eh mana, Turawa sun wujijjiga su. Wato duk abin da ba za a musu damfara ba, ba sa gane. Allah kiyaye mu. Na Najeriya na, in kana neman ƙasa mai albarka wadda take cike da 'yan baiwa daga Allah, wallahi in ka zo Najeriya, to ni ba wai kirari ba, sai ce gaskiya Allah ya zaɓi mutanenmu, ya zaɓe mu wajen alheri. Jama'a, mu gode wa Allah. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Ɗaya da ɗaya a duniya, kun san wata ƙasar da kafirai ke jin haushi kamar Najeriya? To ana wa katala hasada. Duk wanda yake da sauƙin mahasada a duniya bai kai mahaukaci ba. Ko ana wa mahaukaci hasada? Kullu dhi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya daga darajar sa ya man nema, to za fa a masa hasada. To da Yahudu da Nasara, haushin Najeriya da suke ji ya munana. Sun danna ashar, sun yi sharri, sun yi suka. To amma Allah ya riga tona musu asiri.
Qad badatil baghdha'u
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم مؤمنين.
Allah ya gaya wa waɗanda yawa gata musulmi ahalin sunna masu aiki da Alƙur'ani a zuci da baki da aiki gwargwadon iko. Ya tona asirin maƙiyan musulmi, ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, tabbas kiyayya ta fito fili min afwahihim, daga bakunan kafurai, fasikai, munafukai, ba sharrin da ba su muku ba ya al'ummar musulmi. Allah wanda ya zo ya same ka ya riƙa kiran ka conservative, yan ra'ayin riƙau, wai an wuce abu, wai musulmi ya riƙe, yana sallah yana azumi. Ya zo ya ce dan Boko Haram, kuma shi ya yi tarbiyyar yan Boko Haram, shi yake sayar musu da makamai. Ya zo ya ce yan koma baya. Wannan kalmomi na soyayya ne ko suka ce ta maƙiyi? Qad badatil baghdha'u min afwahihim, tabbas kiyayya ta riga ta fito fili min afwahihim, daga bakin kafirai, fasikai, munafukai. Allah masanin zahiri da baɗi, masanin abin fili da na ɓoye da wanda ya fi na ɓoye ɓuya. Ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da suka ɓoye a zuciyarsu na tsantsar mugunta ya fi wannan da kuka gani. Akwai wannan a cikin Qur'ani ko da mai shakka? A gaba sai Allah ya ce mai Ce to tabbas ya ku musulmi masu imani, na mun bayyana muku ayoyi da za ku ga alama amintaccenka wanda kuka haɗe a imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana, namu ya namu kenan.
قد بينا لكم.
Don Allah ya ba mu alamar da za mu gane. In kuntum taqilun, amma wannan magana da masu hankali ake. Allah ya ware mahaukata ce in kuntum taqilun, kun kasance kuna hankalta. To yanzu wani ga wata magana, raini ga raunana shine irin rainin kafirai ga musulmi. Mutum ne ba zuri'a yake ja ja da uban iyali. Jama'a albishirinmu, Turawa da kansu suka ce in ka tara Najeriya gaba ɗaya, ƙasar musulmi da waɗanda ba musulmun ba tsiraru, in ka tara Najeriya, wato ana neman mutumin da yake yana tashan ƙarfi, ƙwaƙwalwarsa na caji, matasa mazan da mata, suka ce 70% na al'ummar Najeriya gaba ɗaya matasa ne majiya ƙarfi da ba su kai shekara 30 ba, su ne 70% a Najeriya. Sauran da tija da suka fara ɗan tattakawa suna ce a kawo sanda, amma ga basira, su kuma 30. Dala da 70 da 30. Su kuma ƙasashensu, su kuma tsoho mara galihu, mara ɗa mara ƴa, wani kuma shegen da aka yadda shi a leda aka gudu, su kuma suna da sama ma da 70 ɗin. To kaga in aka dube su inda na rambaɗe ne kowa ne sai ce kai tafiyar ga tana da dawabi. To gari kowa tsoho ba ɗa ba jika. So da haka in dai ya tsofa ƙarfi ya ƙare, sai dai gwamnati ta ɗauka shine 80%. To wallahi da wuya a shekara 100 ka zo garin ka tara bayan Afirka ba ne.
Insha Allah.
Domin Ai Allah ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani. Wannan da baya haihuwa da mai haihuwa, shi wanda baya haihuwa duk sun rairaye sun kare. 80% an musu karɓa a jika sun mutu sun tafi. Dan me? Kwanansu ne ya kare.
Allah ya kara ma lafiya.
Sauran ma, sauran mai ɗan rarrafawa da sauran ƙwari 20%. An yi tafiyar can tasu ba wabi. Wata rana ban ka zo ba kowa. Shi yasa a nan Najeriya ma akwai wayansu mara imanin da duk ran da ka ji sun yi babban taro sai ce za a bi su. Yawa, akwai irinsu a Najeriya. Da wani abu na rayuwa sai ka ga ba kowa. Wanda suka ce ma gurin za su yi ibada, hankali ka haika ga mutum uku. Inda suka bunƙasa kuma 15. Anya su ma tasu tafiyar ba wabi. To shi yasa sai ga wata murya ta fara fitowa. So da wane da wane da wane da ba su haihuwa, su dole a ba su gwamnati, dole. Dole. Ƙarfi za ku nuna ko yawa ko kuɗi? Wai dole, wai dole a ba su gwamnati. A ba ku gwamnati da ƙarfin tuwo. Anya ƙarfin ba ku taɓa gwada shi kun haɗu ba. Anya inda ta takure da ba ku daɗe da hawa ba. Kuma ga ba kunya, al'imanu wal haya ƙurana. Da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Da zagi yana tabo, da ba za mu gani ba. Haka ne ko ba haka ba? Don aka zo kome za a yi na ɗaukar ma'aikatan gwamnati, za a ɗauka a mutan ƙasar ne ko a wata ƙasar? To sai ya zama da an zo in aka dasa miyagu a cikin gwamnati, ku kore shi Bahaushe ne, ku kore shi Bafulatani ne, ku kore shi musulmi ne. To, muna da wata irin siyasa ta tumaki. Sai a ta yawa tunkiya, wai in kura ta je ta fafari tumaki, in ta kama ɗaya, sai su ce a nuna musu yakana, a yi kunya, ka a yi magana. Ita murƙushe ɗaya ta cinye, sauran na kallo. Sai to yanzu ba za a taimaka, sai ce a katta da ido, a zuba musu ido a gani. Ta gama cinye ɗaya sai ta sake kama ɗaya ta murƙushe, ta ce a katta da ido. Ba ƙara, ba za ku yi magana ba, za a katta da ido. To siyasar musulmin Najeriya ke. Idan kafiri ya murɗe musu ɗaya sai su ce a yi shiru, a kashi da ido. Anya. To ni na san wani ofis da aka naɗa ɗana kuma mai suna irin nawa. Aka sa shi akan harkar zaɓe. Wanda yake na zamanto babansa saboda Malam Muhammadu farar ƙasa. In naka ya haifa, ya haifa maka. Haka ne? Wallahi. Idan ka ji zagin da kafirai suke yi, kafiran Birom suna tana zagin su, don me za a ba Sani? Aka ce Birom ne dan uwanku shi ma. Ya ce ai yana sallah. Mahaifinsa ma na sallah. Gyatumarsa ma na sallah. Ya daɗe a cikin sallah. Saboda haka Birom ɗinsa ba su yarda ba. To yanzu wato Najeriya sai wanda kafiri ya yarda tukuna ya yi aiki. Suka ce kar a naɗa Buhari, aka ce me? Suka ce bai yi firamare ba, amma ya zama GOC. Allah sarki. Hauka ja da hular dara. Allah ya kiyaye.
Ko ba su taba cewa ka zaɓe Buhari wai ba ya wai bai firamare ba? Amma sun yadda ya yi GOC, sun yadda ya taba zama shugaban ƙasa. Amma a yanzu a wannan karo bayan da takardar firamare in ji su. To yanzu sauran masu faɗa ɗin saura guda nawa? Uku. Sun ɓarɓarce, sun yi ƙarya ta watsi. Kuma dama ƙarya halakakkiya ce a duniya da lahira. Akwai aya.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya nuna a cikin littafin Alƙur'ani mai girma duk mara adalci wanda zai riƙe makami, jama'ar ƙasa mafiya yawa mafiya hali su shiru su zuba mai ido. Ran da namu ya samu su yi ta zage-zage da su da ire-irensu. Ai sun riƙe ƙarya ce ko? To ƙarya ba za ta sha ba. Don wata barazanar ƙarya za ta halaka. Wa zai halakar da ita? Ubangijin talikai Allah. Ya ce bal duka makaman su sake shi. Allah faɗa da bugun gaba ce na ƙazifu bil haqqi, muna jifa ne bil haqqi da gaskiya, mai shelin da ita ma'ana. Hita dira alal batili akan ƙarya, fayad mabuhu sai ta dake ta a madiga, bai za huwa zahik, sai ga ƙarya ta halaka. Kalmar musulmi, kafirai ba su kai munafukai da 'yan kwaɗayi sun fara ɗaga murya, wai su ba za a yi zaɓe ba, su dole ne nasu zai da wane da wane da wane saboda rashin jama'a wai sun haɗe kar a yi zaɓe. To a kundin tsarin Najeriya ana hawa mulkin kansila ba zaɓe, ana hawa na shugaban ƙaramar hukuma ba zaɓe, ana hawa na wakilin majalisar dokokin jiha ba zaɓe, ana hawa majalisar dokokin Najeriya ta ƙasa ba zaɓe, ana hawa majalisar dattijan da ake faɗa ta Najeriya ba zaɓe, ana hawa gwamna ba zaɓe, ana hawa shugaban ƙasa ba zaɓe. To ga kare ga ragon ji wanda ya ce an ɗaure an ce mu zaɓa. Ya ce to mu dai kan musulmi, to mu mun zaɓi rago. Ya ce sauran mahaukata sun zaɓi kare duna mai baƙin baki. Waye kare duna? Ya ce kare duna kafiri bai taɓa aikin da an na Allah ba. Wanda baya aikin Allah ina ka ga wani abu a gurinsa. To jama'a mu je mu gyara fa ƙuri'a. Yawa ka san gaskiya in ta dira akan ƙarya fa idza huwa zahir. Sun leƙa sun leƙo, in dai zaɓe za a yi to ba su wanda za su waɗi dan mai ba mai jefa ƙuri'a. To yanzu kai kana ganin da in wani ne ya ninka musulmi a Najeriya, sai musulmi ya ce kar a yi zaɓe, to sai sun je wata ƙasa ma sun shigo da ashar sabo za su zagi musulmi. Amma ka wai ba za a yi zaɓe ba. To wani lokacin idan ban samu daman karatu ba, yan ɗauko ƙasar na kamar shekara 20 in ce a samun ji, yana ji wani guri ana ce sai an yi zaɓe, sai ka waɗi, sai an kama ka, sai Ubangiji Allah ya halaka ka saboda ƙaryarka, don ka cuci bayinsa.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a mu shirya ƙuri'a. Dan Allah jama'a mu duba ‘yan boko iri biyu ne, akwai na banza ‘yan Karl Marx masu faɗa da sallah, kan mu zaɓe su. Akwai masu albarka wanda iliminsu takwabi ne mai kaifi biyu, Ga Alƙur'ani da hadisi, ga ilimin noma, ga lissafi, ga ilimin tarihin ƙasa, geography. To mu riƙa zaɓa a masu tauhidin nan. Mun fi wayancan marasa 'ya'yan. Allah ya ba mu zuri'a, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Mun ga ranarta. Jama'a, za mu gyara ƙuri'a, za mu gyara, za mu yi zaɓe. Sun turo wayansu suna yawa unguwanninku, guri kaza kwalta bai kai ba, shi saboda haka shi ba zai zaɓe ba. To jakadan kafirai ne. Mu shirin zaɓen da ba mu taɓa ma'in kamarsa ba. Kar mu yi zaɓe don a ba mu kuɗi. Ɗan kwaɗayi ya halaka. Ta isa abduddina, bawan dukiya ya halaka. Ba bawan dukiya ba, ya za a ce mutum yana tattaɓuka ta da baƙi, ya zo ya zagi musulmi, ya ce da kafiri da musulmi shi abunsa ɗaya ne. Wallahi wata rana suna faɗa suna kwana lafiya, wata rana ba za su kwan lafiya ba. Wa ke ba da lafiya? Allah ne. Wa ke hana lafiyar? Allah ne. To shi zai ƙwace kayansa a gurin.
Insha Allah zai ƙwace.
To da haka mutum ya sa ku a gaba da sharri. Jama'a, a yadda aka yi Allah ya raba mu da sharrin corona, ai addu'a ce. Ko ƙarfin kuɗi ne? Ko wayo ne? Me ya ƙwace mu? Allah ne ya ba mu addu'a muka roƙe shi, ya ƙwace mu daga sharrin corona. Wallahi da yanda ƴan corona suke so ne da ba kowa a cikin mu. To amma yanzu suwaye ake tahowa daga America, daga Ingila, daga ƙasar yaransu da suka je suka kafa suna yaƙar musulunci a inda suka samu fursa. To daga can zuwa ake yanzu ana cewa muna son ku ba mu 'ya'yanku na Najeriya likitoci da kaza kaza, muna son 30,000 daga can haka, muna son ƙarfafa ma'aikata 60,000 daga can haka. Ina kurkukunka da ka sa 'yan uwanmu a ciki kake ce ku koma gida, me ya kawo ka yau?
Amin.
Jama'a, mun ga ranar haihuwa ko da mai shakka? In baka gani ba, Allah ya sa Malam Salihu ya sa bidiyon gona ta kaga ‘ya'yana na ciki na da jikoki na, kaga yadda ake waina ma'aikaci a faffaɗan guri na gona, muna fafutukar cin halal. Kuma iya abin da nake tunawa, san wani mutumin da ya zo ya man aiki, na ce da ce tafi ƙarfi ya ce ni ban iya tunawa. Saboda haka ina dukawa in yi da kaina. Bayan na fara tsami cikin ‘ya'ya ya ce, "Baba, ka je gida." Na ce ta Allah ya muku albarka, na ga rana haihuwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Assalamu alaikum.